Duk abin da ka sani sarki mai ci yana yi, sarkin da baya da gari wanda ya murabus yana da damar yinsa a halin yana da rai ko a halin ya mutu, duk al'ada ta ba shi dama. Rana fara ma da ya mutu. Idan ya mutu, cikin sarakuna ake kai shi, inda ake kai sarakuna abin ne nan ake kai shi. Mun gani a Sokoto rasuwar Sarkin Musulmi Dasuki, mun gani a Kano rasuwar Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Sannan idan yana raye kuma, kayan da shamaki yake karɓa ya tafi da su, wanda ake shirya sabon sarki da su, su ne kaɗai baya da ikon amfani da su. Su ma ba duba, su ne takalmin gashin jimina, wukar yanka, kwari da baka, sai tagwayen masu. Waɗannan ba za ka gansu a ƙafarsa ba, ba za ka gansu a riƙe a hannunsa ba. Amma malafa agola ce a kayan sarauta nake nufi, ba wai a gidan sarauta. Malafa so ba za ka sata a ciki ba. Sannan takobi shi ma ba za a sa shi a ciki ba. Sarki da baya da gari yana da ikon da zai rataye takobi akan alkyabba, yana da ikon da zai ɗaga ƙoƙuwar alkyabba ya saka, yana da ikon da zai yi fidda kunne biyu ya sa alkyabba ya kunne biyu, yana da ikon da zai hau karaga ya zauna, yana da ikon da za a biyo shi da kiran lafiya da jakadu da komai. Duk wannan ana yi, ba wani abu bako, babu sabo. Rana ɗauko ma daga ƙarshen da na fara kiran lafiya. Sarkin Kano Halifa Muhammadu Sanusi idan zai fito, ka za ka ga su Isa Kwatagon suna takawa sanu da jakadunsa irin su Jakadiya Dala, Jakadiya Yarinya, Jakadiya Biya Biya da Jakadiya Ai, haka za su taho suna bin su suna takawa sannu. Zaman da aka yi Azare duk haka aka yi. To kafin nan ma Sarkin Kano Alu, Sarkin Kano Bayero ya kai ma ziyara. Salama Dakushi ya bani wannan labarin, Allah ya ji kansa. Shi ma da ya tashi fitowa ai da takawa sannan ya fito. Kaga abu ya tabbata kenan, ana yi musu wannan kirarin. Shine na gaya ma, ba wai sai a'a dogaran ƙasa ko sauran yaransu ko zagagensu ko menene ba, a'a, hatta jakadu tun daga cikin gida duk abin da ake musu za a yi. Kuma sun zauna, gaisuwar da ake musu irin ta sarki ce. Kowa yanda ake gaida sarki haka ake gaishe su, inda mutane bi da bi haka za a yi bi da bi. Duk tsarin iri ɗaya ne. Sarauta ba a kawar da ita, mulkin gari ake kawarwa. Saboda haka in ka cire mulkin garin, sauran abubuwan duk suna nan. To kaga wannan kenan na kiran lafiya. Sai ka dawo saka kokowar alkyabba da na ce ma shi ma yana da wannan damar. Duk wanda ya ga hoton Sarkin Kano Alu, za ka ga da kokowar alkyabba a jikinsa ya riƙe sanda. Kuma duk wanda ya samu hoton Sarkin Kano Alu, ya same shi ne bayan ya bar sarauta. Sanda yake sarauta, Turawa ba su shigo sun yi zaman da har za su yi hulɗa da shi su ɗauke shi hoto ba. Sun dai ɗau hoto guda biyu a Kano, an gaya min wannan. Ba ma wannan ba, al'adar wannan fa ba iya Kano ta tsaya ba, ba shi Alu ɗin ne kaɗai a cikin kokowar alkyabba ba. So da haka a ko ina ne, ba wai sai a Kano ba. Kuma shi saka kokowar alkyabba, Mala Hashimu, ka sani cewar duk isar hakimi bai isa yi ba, hususiyar sarki ce. Amma ba ta faɗi ba ga sarkin da baya da gari, wanda ya rasa gari ko ya murabus ko wani abin ya fidda shi kamar gwamnati da sauransu, bai rasa wannan damar ba. Shine na baka misalin waɗannan hotunan duk suna nan available a internet. Alu ɗin ma, ɗauko daga Alu ɗin zamanin Turawan, shine ai nake gaya ma su waɗannan sarakunan da suka zauna wanda aka ɗau hotonsu a Lakwaja Kabawa ko? To ai dukkaninsu an samu hotonsu ne bayan sun bar mulkin ƙasashen garuruwan da suke. So da haka amma kuma an gansu da shigar sarauta. Shine ai maganar da nake ma ta sa alkyabba.
Sarakuna ne wannan?
Kaga akwai Gumel, akwai Kano, akwai Bidda, akwai Zazzau, Ali Dan Sidi ba, duk ga su nan. Saboda haka kaga ba al'ada ce da za a ce ta tsaya iya Kano ba. Ai abin da za ka lura ka sani shine a game da magana alkyabba shine ko Magili da ya zo Kano ya yi bayanin alkyabbar, ai maganar da ya akanta shine abu ne na cikar kamala. Barin rasa gari ko murabus daga sarauta ba zai sana ka sa wannan alkyabbar ba. Dole ana buƙatar ya zamana kana da cikar kamala. Ai ka fahimce ni? Dole ya zamana kana da cikar kamala. Saboda haka ita ba wai alkyabba Alkyabba cikar kamala ce, amma akwai mulki a cikinta, shine na ɗora ƙoƙuwar. To shi wannan ɗora ƙoƙuwar dama shine na gaya ma ba waya iya Kano ba, duk sun yi ittifaki sarakunan cewar ɗora ƙoƙuwar alkyabba ga sarkin da baya da gari wato halattaccen abu ne, domin an gani a Lakwaja. Sannan sarkin Kano Sunusi duk zuwan da zai yi sallar Juma'a a Azare da farar alkyabba yake sa ya ɗora ƙoƙuwa a kanta, kuma a fito da takobi a cikin anannaɗe da 'yan takuba suke yi, haka ake fitowa da su a rako shi da su. Shi yasa ɗazu na ce ma a kayan da ake shirya sarkin da su ma ba duba, domin babu takobi a ciki. To ɗan na dama magana ta uku, wannan shi ya nuna ma halaccin sarki ya ɗora takobi akan alkasan sarki ne kaɗai yake sa takobi akan alkyabba. To sarkin da baya da gari yana da wannan damar. Sannan lema, ita lema yau da an san ma lema ne. In ka koma waƙar sarkin Kotso da yawa sarkin Kano Alu, ice tashi mu je madan kwafau, tashi mu je madan kwafau sarkin daga, zaman gida na mata ne. Idan mun je ruwa a sa ka budo maganin sa, in mun je duhu a sa fitila maganin sa, in mun je ka ce a sa takalmi da mamusau. Me yasa ya ce ka budo? Ai ba zancen lema ake ba. Ai ko a gaban sarki idan da yanayi ana da ikon da za a daga lema, ba hususiyar sarki ba ce lema. An taɓa samun irin wannan a masarautar Kano, a nan aka warware wannan magana. Ta ɗaga lema ba hususiyar sarki ba ce, kamar ita kanta sa malafa ne, limamai suna yi, zagage suna yi, sarakuna suna yi, ya danganta da gurin. Ai dama babu wani tsari na cire sarki, babu shi, ba wata al'ada. Sudanin Shehu kaf ba wata masarauta da tafi da tsarin yadda za a cire sarki, babu.
To tura zuwan tura ne kenan.
Su ne suka abin nan, amma babu zancen wani tsarin cire sarki. Shi sarki ya kasa fa ake yi.
A ci garinsa da yaki.
Eh, shi ne za ka ci garinsa da yaƙi, ka ci garin gaba ɗaya. Amma ma dama in yana nan sunansa sarki, babu wani tsari na cire sarki a tsari na al'ada. Shi yasa duk wanda ya zo za ka ji yana kiransa da wannan sunan, sai dai a ce sarki na kaza. Ko in hakimi ne sai ka ji an ce a hakimi wani. So da haka tunda ba a cire sarki, to za ka ga mutane ba su karɓi duk wata al'ada da za a yi a ce wai an janye wa sarkin nan wani abu, babu. Kawai waɗannan abubuwan da na lissafa ma wasu daga cikin kayan da ake shirya sarki da su, su ne kawai babu. Alaƙar da take tsakanin sarki, kamar yadda na gaya ma, al'ada ba ta yanke ma komai ba har bayan ransa. To haka a mu'amalarsa, ai na gaya ma in ya zauna gaisuwa za a yi irin ta sarki, kuma bi da bi za a yi, kuma hakimai zai karɓi gaisuwar hakimai in har sun gan shi ko sun zo inda yake, za su kwanta su gaishe shi, kuma za a ce musu gaishe ka wani. Kowa za a kira shi da sarautar nan tasa da yake kai. Ai mun gani a nan a airport ta Abuja da sarkin Kano Sanusi na biyu ya je gurin, hakiman Kano sun fito sun je sun gaishe shi, kuma kowanne da sarautarsa ake ansa, ake masa, ake ansa gaishe ka wani, gaishe ka wani, gaishe ka wani. To kaga tunda hakiman ne suka zo, ana tabbatar ma da magana ta cewa tsakaninsa da hakiman daidai take, za su yi masa gaisuwa ta sarki ne. Tsakaninsa da sarakuna kuma, wato wannan girmamawar ta sarauta tana nan a tsakaninsa da sarakuna ma zan raba ma biyu. Akwai tsakaninsa da sarakuna yan uwansa, akwai tsakaninsa da sarkin musulmi. A ka'ida su sarakuna za su wato mu'amala da shi irin mu'amala da sarki, shi ma zai mu'amala da su irin mu'amala da sarakuna. Amma maganar mulki ta wannan garin ita ce babu mu'amalarta. Yadda zai yi, za su shiga sarauta su fito, sa haka zai ya fito su gaisa da su, daidai ne wannan. Shi a mu'amala da sarakuna, kamar yadda na gaya ma, zai mu'amala da su ne kuma a matsayinsu na sarakuna za su yi mu'amala da shi a matsayinsa na sarki. Za su yi hannu, za su yi duk wani abu da ake yi na mutuntawa da girmamawa tsakaninsu da shi. Kuma a maganarsu ran sarki ya daɗe za su ce a junansu yadda suke abin nan, amma ba za su kira shi da sunan gari ba. Wannan haka tsari ko da magana ne za su yi ta da wannan mu'amala ne.
Haka yake da sarkin musulmi. Akwai al'adar da take ta hulɗa da sarkin musulmi, kamar misali a mu a Kano, sarkin Kano ba a shiga gidan sarkin musulmi da takalmi, amma yana shiga da alkyabba. Kuma sauran sarakunan suna shiga da takalmi da alkyabba, amma wanda Kano ba sa shiga da takalmi. Wataƙila saboda sarakuta da ta shiga tsakani, kasan tun zamanin Maje Karofi ake sarakuta Kano da Sokoto, wataƙila wannan ce. Amma zai je gaban sarkin musulmi da alkyabba, sai inda sarkin musulmin baya da alkyabba, to kowane sarki ne shi ma zai cire nasa. Ba za ka je gaban sarkin musulmi bai da alkyabba ka je masa da alkyabba.